Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Imara wallafar Nana Mira. Ko da yaje sun gama shirya komai, hakan yasa kawai suka shiga airport duk da yanda ya so ya sake ganin Imara. Sai da jirgin su ya tashi sannan Aban ya kama hanyar gida. Nana da Umaima suka biyo shi wai za su je ganin Imara. Sanda suka shigo gidan babu kowa a falo, ya ce su hau sama, shi kuma ya juya ya sake fita. Zaune suka sami Imara akan kujera ta kunna TV tana kallo. Tana ganin su ta tashi ta rungume su tana dariya. Zama suka yi, Nana ta kalle ta tana riƙe baki ta ce, "Hajiya amarya, har an kwana a gidan yaya Aban, to ya kika ji rainon yayan namu?" Nana ta ƙara shi maganar tana kashe mata ido ɗaya. Harar ta Imara ta yi ta ce, "Menene haka kuma?" Dafa ta Umaima ta yi ta ce, "Rabu da ita, ta samu matsala kin sani." Murmushi Imara ta yi tana kallon su ta ce, "Amma dai kwana za ku yi ko?" "A'a, shekara za mu yi. An jima kaɗan driver zai mayar da mu gida." Taɓe baki Imara ta yi ta ce, "Umaima, ke kwana za ki yi ko?" Ta ƙara shi maganar kamar za ta yi mata kuka. Girgiza kai Imara ta yi tana murmushi ta ce, "Kin taɓa ganin inda aka kwana a gidan amarya? Ai ba a yi, ki bari sai daga baya za mu zo mu kwana, ko kuma idan kin haihu." Da sauri Imara ta kalle ta sai kuma ta ce, "Lalle ba ku shirya zuwan ba." Tun tsirewa da dariya Umaima ta yi ta ce, "Kin ji ki, nan da wata 9 ni fa." Langwabar da kanta Imara ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Allah Umaima, bana so." Dariya Umaima ta yi ta ce, "To shikenan na bari. Tashi mu je wajen Anti Jidda sai mu yi hirar gaba ɗaya kafin yaya ya dawo." Girgiza kai ta yi ta ce, "Ku je kawai. Ba dai kishi kike yi da ita ba Imara?" Nana ta yi maganar in a serious tone. Kallanta Imara ta yi sai kuma ta ce, "Kishi kuma? Akan me zan yi kishi da ita? Ni ba kishi nake ba, kawai bana jin daɗi ne." Girgiza kai Nana ta yi ta ce, "Wannan ba haka ba ne Imara. Kin san ba za ki ɓoye mun komai naki ba ko? Wallahi kishi kike yi da Anti Jidda. Kawai bari ki je, kar ki ce za ki ɗauki wannan rayuwar, wallahi wahala za ki sha. Anti Jidda tana da sauƙin kai, tana da haƙuri fiye da yadda kike tunani. Kwantar da hankalinki ku zauna lafiya. Yar uwarki ce fa Imara. Ko babu yaya Aban, ita ɗin dolen ki ce ke ma haka. Saboda haka kar ki ce za ki fara kishi, hakan ba zai muku da kyau ba. Sannan wani abu da baki sani ba shine yaya Aban baya son gaddama. Don haka kada ya dinga ce miki ki kula ta ku zauna lafiya ki ki, wallahi za ki sha wahala a wurin sa Imara." Fashewa da kuka ta yi tana shashsheka ta ce, "To ni me na yi, me nace miki? Ni ba kishi nake da ita ba, akan me zan yi kishi to? Ni kawai bana jin daɗi ne, amma shikenan zan gyara." Dafa ta Umaima ta yi ta ce, "Ba abun kuka ba ne Imara, kar ki kuka kin ji, kawai cewa aka yi ku zauna lafiya." Gyaɗa mata kai ta yi ta goge mata hawayen ta ce, "To shikenan tashi mu je." Tashi ta yi suka fice daga ɗakin. A falon Jidda suka same ta, ta yi shiru tana tunani sosai, ta yi farin cikin ganin ƙannan nata. Suka zauna a nan ana ta hira, amma banda Imara wadda ta yi shiru da bakinta tana dai sauraron su. Sai da aka idar da sallar magariba sannan Aban ya shigo gidan. A falon ya same su suna ta hira bayan sun kammala abincin dare. Zama ya yi shi ma a wajen yana ɗan taya su kafin ya tashi ya haye sama don ya gaji sosai. Ganin Imara na zaune ya sanya Umaima ta ce, "Ba za ki tashi ki bi shi ba?" Kallonta ta yi sai kuma ta tashi tana tafiya kamar wadda kwai ya fashewa a jiki ta haye saman. A tsaye ta same shi jikin madubi yana tsanin jikinsa. Karasawa ta yi ta rungume shi ta baya tana sakin ajiyar zuciya. Murmushi Aban ya yi ya dawo da ita gabansa yana kallon ta ya ce, "Amaryata." Sun koyar da kanta ta yi ya ce, "Kunya ta kuma kike ji yanzu, ni da ake yi wa rashin kunya?" Rufe fuskar ta yi da hannayenta, ya yi murmushi kawai ya bar wajen. Kaya ya sauya sannan ya zauna akan kujera yana kallon ta ya ce, "Zo nan ki ga wani abu." Zuwa ta yi ta zauna kusa da shi. Ledar gefensa ya ɗauko ya miƙa mata. Buɗewa ta yi ta ga waya ce ƙira iPhone 16 Pro. Wani irin ihu ta saki ta rungume shi tana dariya. Murmushi yayi ya ce, "Kina so?" Gyaɗa masa kai ta yi tana dariya ta ce, "Nagode sosai. Nagode ya Aban, Allah ya ƙara arziki. Allah ya baka abin da kake buƙata. Ya raba ka da sharrin maƙiya. Nagode sosai yayana. Thank you so much." Rungume ta yana dariya ya ce, "Amin amin." Karɓar wayar yayi ya haɗa mata ya saka mata sabon SIM card ɗin da ya siyo mata sannan ya miƙa mata. Karɓa ta yi tana murmushi ta juyar da wayar. Karɓa ya sake yi ya ajiye akan gado ya ce, "Tashi mu je kin je, idan an jima sai ki zo ki ɗauka." To kawai ta ce masa sannan ta miƙe suka fito daga ɗakin. Jidda kawai suka samu a falon, ya kalle ta ya ce, "Ina suke?" Murmushi ta yi ta ce, "Ai sun tafi." Gyaɗa kai yayi ya ce, "Okay, shine suka tafi basu faɗa mun ba?" Jidda ta ce, "Wai saboda kada Imara ta ga sun tafi shi yasa suka wuce bata nan." Kallon ta yayi ya ga yanda ta haɗe rai tana tsaye ya ce, "Me kika ce musu?" Dan tura baki gaba ta yi ta ce, "Cewa kawai na yi su kwana a nan." Murmushi yayi ya ce, "To wane ne ya faɗa miki ana kwana a gidan amarya?" Saurin kallon sa ta yi sai kuma ta ɗauke kai tana kallon wani wajen. Tashi Jidda ta yi ta ce, "Ne zan shige ciki sai da safen ku." Murmushi Aban yayi ya ce, "To shikenan, Allah ya tashe mu lafiya. Kar ki manta ki yi addu'a." Gyaɗa masa kai ta yi tana murmushi ita ma sannan ta bar falon. Kallon Imara yayi ya ce, "Zo nan." Zagayowa ta yi ta Zauna a ƙasansa ya ce, "Ba na faɗa miki ki dinga kula ta ba, ba kya jin magana ko?" Sun koyar da kanta ta yi ta ce, "Na fa kula ta, ɗazu har ɗakin ta muka shiga fa." Dungure mata kai yayi ce, "'Yar ƙarama da ke, kin san menene neman magana ko?" Turo baki ta yi ta ce, "Ni ba ƙarama bace, kare na ce min haka." Baki Aban ya riƙe sai kuma ya ce, "To sannu babba." Na ce sannu. Ɗauke kanta ta yi tana ɗaure fuska. Tashi yayi ya kama hannunta ya ce, "Mu je ki ci abinci. Ni na ƙoshi," ta faɗa murya a cinkushe. Harar ta ya ce, "Da kika ci mi, ba na son irin haka fa. Maza shige mu je." Buga kafar ta shiga yi ta ce, "Ni wallahi na ƙoshi. Ɗazu fa mun ci abinci da su Umaima. Ni ba na jin yunwa wallahi." Taɓe baki yayi ce, "Shikenan." Daga haka ya saki hannunta yayi hanyar sama. Da idanu ta bishi sai kuma ta bayansa da sauri. Kawai ta shige ɗakin, ya shige ban ɗaki ta zauna tana danna wayarta. Bayan ya fito ya shirya cikin kayan bacci sannan ya koma falo yayi zamansa. Tashi Imara ta yi ta yi wanka sannan ta fito. Ta sanya kaya ta gabatar da sallar isha'i. Tana idarwa ta gan shi tsaye a kanta yana binta da wani irin kallo. Wata irin bugawa kirjinta yayi, ta ma kasa addu'ar, sai kawai ta tashi ta nade daddumar ta gyara gashin kanta. Duk abubuwan da take idanuwan Aban na kanta, ita kuma sai rawar jiki take yi. Tana gamawa ta nemi gefen gado ta zauna ta ɗauki wayarta. Danna wayar kawai take yi ba tare ta gane dukkan abin da take yi ba. Tasowa ya dawo inda take ya zare wayar daga hannunta yana murmushi ya ce, "Wa na kama?" Mutsi mutsi ta yi da idanu kamar za ta yi kuka ta ce, "Dan Allah ya me na yi maka kuma?" Zama yayi kusa da ita ya ce, "Me yasa baki faɗa min ba?" Sarai ta gane abin da yake nufi amma ta ce, "To me zan faɗa maka?" Dan murmushi ya ce, "Imara, kin san na san ki ko, kuma na san halinki, kin san abin da nake magana akai, kawai dai kina pretending ne." Turo baki ta ce, "To ai faɗa zane wallahi, shi yasa kuma me zan ce maka?" Shiru yayi mata ya zuba mata idanu yana kallanta. Sun koyar da kanta ta yi tana jin wata irin kunya na kama ta. Bai sake cewa komai ba ya tashi ya fice daga ɗakin. Da idanu ta bishi sai kuma ta saki ajiyar zuciya ta ɗauki wayarta ta hau game. Karfe 9:30 ya shigo ɗakin, kwance ya same ta tana barci, wayarta akan kirjinta, da alama ma bata san ta yi baccin ba. Wayar ya ɗauka ya kashe game ɗin sannan ya ajiye ta. Hasken ɗakin ya kashe sannan shi ma ya kwanta akan gadon. Can cikin baccinta ta ji kamar ana taɓa jikinta, da sauri ta buɗe idanuwanta. Ihu ta saki tana ƙoƙarin janye jikinta, sai dai irin riƙon da Aban ya yi mata ba irin wanda za ta iya ƙwacewa ba ne. Fashewa ta yi da kuka tana cewa, "Don Allah ya kai haƙuri, wallahi tsoro nake ji." Dago idanunsa yayi yana kallon ta ya ce, "Imara, ke da ni, ba zan cutar da ke ba." Girgiza kanta kawai ta yi tana tuna irin azabar da ta sha a wancan lokacin. Duk irin magiyar da ta dinga yi wa Aban bai iya ƙyale ta ba har sai da ya samu abin da yake so sannan ya rabu da ita. Tsananin azaba ya sanya ta sume masa. Ashe duk azabar ta sha a wancan lokacin bata ga komai ba. Aban ya gana mata azaba irin wacce tunda ta zo duniya ba a taɓa yi mata ba. Ashe wancan lokacin baya cikin hankalinsa shi yasa. Wannan kuwa ya san me yake yi. Wajajen ƙarfe 2:30 na dare ya buɗe idanuwansa. Kallon fuskar ta yayi wadda ta yi jajir da ita. Idanunta sun kumbura. Kai daga ganin yanayin yadda take numfashi ka san ba karamar wahala ta sha ba. Tashi yayi duk da yanda yake jin jikinsa babu kwari ya shiga ban ɗaki. Wanka yayi ya tsaftace jikinsa ya fito. Karasowa yayi inda take ya taɓa jikinta. Wani irin zafi ya ji, hakan yasa ya sunkuya ya ɗauke ta ya kai ta ban ɗakin. Cikin ruwan da ya haɗa mata ya sanya ta. Wata irin zabura Imara ta yi ta rirriƙe shi saboda irin azabar da ta ji. Shi kuma ya ƙara riƙe ta sosai. Duk inda ta so ta fito daga cikin ruwan nan ya hana ta. Sai da ya sauya mata ruwa wajen sau uku sannan ya zuba wani ya yi mata wanka. Da kansa ya gyara mata jikinta don gaba ɗaya ta yi weak, ya sanya mata rigar wanka ya ɗauko ta kamar wata 'yar bebi. Zanin gadon ya sauya sannan ya kwantar da ita. Man zafi ya ɗauko ya shafe mata jikinta da shi gaba ɗaya sannan ya rage esin da ke ɗakin ya lulluɓe ta. Nan da nan kuwa baccin wahala ya awon gaba da ita. Ko da ya tashi sallar asubahi bai tashe ta ba gudun kada ta yi masa kuka. Yayi alwala kawai ya fita masallaci. Imara bata farka ba sai wajajen ƙarfe 10 na safe. A hankali ta shiga karewa ɗakin kallo. Tuna abin da ya faru ya sanya ta fashe da wani irin kuka tana goge idanuwanta. Shigowa yayi yana ganin ta ya karasa inda take ya zauna. Hannunta ya riƙe, murya a sanye ya ce, "Menene kuma? Ina ne yake miki ciwo? Faɗa min kin ji?" Sake fashewa ta yi da wani irin kuka dan ko kaɗan ba ta son ta ji yayi mata magana. Zuba mata idanu Aban yayi can kuma ya ce, "Bari na haɗa miki tea ki sha kin ji?" "Ni ba na so wallahi, ba zan sha ba. Ni ka mayar da ni gida. Wallahi sai na faɗa wa Jadda, sai na faɗa mata." Murmushi kawai Aban yayi bai ce mata komai ba ya fice daga ɗakin. Kicin ɗin da ke apartment ɗinta ya shiga ya tafasa mata tea ɗin sannan ya soya mata kwai ya dawo. Kwance ya same ta inda ya barta tana faman koke-koke. Wani ɗan tebul ya jawo ya ajiye abincin sannan ya kama hannunta ya ɗago ta zaune yana kallon ta ya ce, "Ya isa haka kin ji, yi haƙuri, yaya ba zai ƙara ba." Banza ta yi masa tana ci gaba da kukanta. Tea ɗin ya miƙo mata ta ɗauke kanta tana kuka ta ce, "Ni ba zan sha ba." Girgiza kansa ya ce, "A'a, sai fa kin sha. Na san zaki ji daɗin jikinki." Girgiza kanta ta yi tana ci gaba da kukan nata. Ganin duk abin da ya ce mata ta ki yarda yasa ya ce, "To ko dai ki karɓi tea ɗin nan ki sha ki ci abinci ko kuma na sake baki wahala." Da sauri ta kalle shi sai kuma ta rushe da kuka. Haɗe fuskar sa ya ce, "Karɓi na ce." Hannunta na rawa ta karɓi kofin dan ba za ta bari ya yi mata abin da ya yi mata ba dan ta tabbatar mutuwa za ta yi. A hankali ta fara zokar shayin tana rintse idanuwanta dan kwata-kwata ba daɗinsa take ji ba. Sai ta sha kusan rabi Sannan ta ajiye kofin. Kallon ta yayi ya ce, "Menene kika ajiye? Dauki ki shanye, kin ji my friend?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi yaya na koshi, ba zan iya ci gaba da sha ba, amai zan yi." Shiru ta ga yayi mata, ai kuwa ta fashe da wani sabon kukan tana marza idanuwanta ta ce, "Dan girman Allah yaya, kar ka sake min, wallahi mutuwa zan yi." Dan murmushi yayi ba tare ta gani ba ya ce, "To idan har ba kya so kawai ki ɗauki kwannan ki cinye, amma muddin baki ci ba to fa zan aikata abin da na faɗa miki." Allah sarki yarinya. Dukan take jin jikinta haka ta dinga tura wainar kwannan tana ci tana rufe bakinta saboda aman da yake taso mata. Sai ta ci fin rabi sannan ta ɗauke hannunta tana sauke ajiyar zuciya, idanunta duk sun farfito waje. Rabuwa yayi da ita ya tashi ya kwashe kayan ya maida su kicin. Dawowa ya tarar da ita tana wani sabon kuka. Girgiza kansa yana tausayin kansa ya ce, "Menene kuma?" Kin shashshekar kuka ta ce, "Amai nake ji kuma ba zan iya tafiya ba." Dafe kansa yayi ya karasa ya ɗauke ta, bai dire ta ko ina ba sai cikin banɗaki. Sosai ta yi aman nan har sai ta bashi tausayi. Ya wanke mata fuskar ta suka fito. Kwanciya ta yi akan gado tana sauke numfarfashi a hankali har bacci ya ɗauke ta. Tashi yayi ya ɗauko drip ya sanya mata, sannan ya yi mata allurar zazzaɓi, ya rufe ta da blanket, ya juya ya fice daga ɗakin. Ɗakin Jidda ya shiga don kwata-kwata bai ji motsinta ba. Kwance ya same ta akan gado ta rufe jikinta da duvet. Karasawa ya ce, "Jidda." Da ƙyar ta iya buɗe idanuwanta, sai dai ta kasa farta ko da kalma ɗaya. Yaye duvet ɗin yayi yana kallon ta ya ce, "Menene?" Jikinta ya taɓa ya ji wani irin zafi. Dago ta yayi a kiɗime ya ce, "Subhanallah, baki da lafiya? Me ke damun ki?" Murya can ƙasa ta ce, "Yaya mutuwa zan yi, ka taimake ni." Sake taɓa jikinta yayi ya ce, "Me ke damun ki?" Cikinta ta nuna masa. Tashi yayi bai sake cewa komai ba ya fice daga ɗakin. Makullin motarsa ya ɗauko sannan ya dawo ɗakin. Da kansa ya sauya mata kaya, ganin ba za ta iya tafiya da kanta ba kawai ya ɗauke ta. A compound ɗin gidan ya sauke ta ya ɗauko motar daga parking space, kasancewar tafiya a tsakani. Har bakin entrance ɗin gidan ya kawo motar sannan ya fita ya ɗauko ta ya sanya ta a ciki. Kai tsaye kuma asibitin sa ya kai ta. A can gidansu kuwa girgiza kai Umaima ta yi jin irin bugun da Jadda ke yi. Nana ta ce, "Wai Jadda ki daina mana, sai kin karya musu ƙofa ne?" A fusace ta juyo ta ce, "Ƙofar suwa ne zan karya? Aban ɗin jika na ko kuma ita Imaran?" Taɓe baki Nana ta yi ta ce, "Maybe ma ba sa kusa shi yasa ba su buɗe ba." Banza Jadda ta yi mata ta ci gaba da bugun ƙofar babu kakkautawa. Wajen masu gadin gidan Umaima ta je tana murmushi ta ce, "Baba, ko ba sa nan ne?" Girgiza kansa ya ce, "Eh to, shi dai gaskiya mai gidan baya nan, ɗazu ya fita da Hajiya babba, amma ita Hajiya karama tana ciki." Gyaɗa kai Umaima ta yi ta ce, "To nagode." Daga haka ta koma wajen su Jadda. Umaima bata ce komai ba ta karasa bakin ƙofar ta tura. Ga mamakin sosai suka ga ta buɗe. Dama can bugun banza suke yi. Wani uban tsaki Jadda ta ja ta ce, "Kaga banzayen yara, da sun banna a gantale ina ta faman bugu." Babu wanda ya ce mata komai a cikin su. Shiru suka ji falon. Umaima ta yi hanyar sama kai tsaye ɗakin Imara ta nufa. Kwance ta hange ta har sannan kuma bacci take yi. Zama ta yi kusa da Imara ta ce, "Imara." A hankali ta buɗe idanuwanta saboda ba ta da nauyin bacci. "Ba ki da lafiya ne?" Girgiza kai Imara ta ce, "Lafiya ta kalau, yaushe kika zo?" "Yanzu na zo, mu da Jadda ne, wai dole sai ta zo ta ganki tana ƙasa. To babu kowa a gidan, ke kuma kin zo kin kwanta." Shiru Imara ta yi ta ce, "Babu kowa kuma?" Gyaɗa mata kai Umaima ta yi ta ce, "Mai gadi ya ce min wai yaya Aban ya fita da Anti Jidda tun ɗazu." Wani irin abu Imara ta ji ya tokare mata ƙirji, a lokaci ɗaya hawaye ya kawo idanuwanta. Wato har yana da sukunin da zai iya ɗaukar matarsa su fita. "Lafiya dai?" cewar Umaima ganin hawaye akan fuskarta. Saurin gogewa ta yi ta ce, "Babu komai, mu je na ga Jadda." Daga haka ta tashi duk da yadda take jin azaba idan ta taka kafarta, haka ta daure ta fito gudun ya maɗiɗin Jadda. A falon suka same su sosai Jadda ta yi murna, sai dai ganin idanunta sun kumbura yasa ta ce, "Ke lafiya kuwa, ko dai wani abin yake miki?" Girgiza kai Imara ta ce, "Babu komai Jadda, kawai bacci na yi." Gyaɗa kai ta ce, "To ai gara na ji ne saboda kada na je ya dinga cutar da ke ba mu sani ba." Murmushi Imara ta yi bata ce mata komai ba. Sai da aka yi kiran sallar la'asar sannan suka bar gidan, har kuka sai da ta yi don ta ji daɗin zuwan nasu. Bayan sun tafi ta koma sama ta yi sallah ta ɗauki wayarta. Can ƙasan zuciyarta tana jin wani zafi ganin har sannan ba su dawo ba, kuma bai damu da halin da za ta shiga ba. Gajiya ta yi da game ɗin ta yi kwanciyarta tana tunane-tunane. Wajen ƙarfe 5:30 ta ji an buɗe ƙofar ɗakinta. Shigowa ya ƙaraso inda take, ya dafa ta ya ce, "Imara." Banza ta yi masa duk da idanunta biyu kuma tana jin sa. Ya sake kiran sunanta. Sai da ya kira ta sau uku sannan ta tashi zaune fuskar ta a haɗe. Kallon ta ya ce, "Ya jikin naki?" A fusace ta ce, "Ina ruwanka da jikina? Ka damu da ni ne ko kuma ka damu da halin da na shiga? Babu abin da ya shafe ka da ni, don haka ni ka rabu da ni." Da mamaki yake kallon ta, can kuma ya ce, "Ke me yake damun ki?" Murmushin takaici ta yi ta ce, "Tambaya ta kake me yake damuna? To hauka ne yake damuna. Na ce maka hauka ne, ai ka san abin da ka aikata, kuma idan har ka zalunce ni Allah ba zai barka ba." Wani irin mari ta ji ya ɗauke ta da shi, ta dafe kuncinta tana ganin duhu. Yana huci ya ce, "Ni abokin wasan ki ne ko ni sa'an ki ne? Duk maganar ta zo bakin ki sai ki faɗa min ita? To bari ki ji, duk ranar da kika sake yi min makamancin irin wannan wallahi sai ranki ya ɓaci, sai na saba miki, sha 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 kawai." Daga haka ya fice daga ɗakin a fusace. Durƙushewa ta ya ƙasa tana rusa kuka. Ɗakin Jidda ya shiga ta.
Tana zaune akan kujera sai riƙe cikinta take yi. Zama yayi kusa da ita ya ce, "Sannu kin ji?" Gyaɗa masa kai ta yi. Yace, "Bari na sa ayo miki take ki samu ki sha magunguna." Girgiza kanta ta yi, murya ba ta fita, ta ce, "A'a yaya, wallahi ba zan iya ci ba. Na ƙoshi ne." Tashi yayi ya ce, "Dole ki saka wani abu a cikin ki Jidda, saboda magani zaki shafa." Fashewa ta yi da kuka, ya juya ya fice daga ɗakin. Har dare Imara bata fito ba, kuma shi ma bai je inda take ba. Yunwar ta ji ta yi mata yawa ne ya sanya ta tashi ta shiga kicin. Indomie ta dafa leda ɗaya, ta dawo falo ta zauna ta ci. Tana gamawa ta sha drink, sannan ta tashi ta koma ɗaki. Wanka kawai ta yi, ta sanya rigar bacci ta yi kwanciyar ta. Hawaye ne suka dinga bin fuskar ta har bacci barawa ya ɗauke ta. Misalin ƙarfe 12 na dare Aban ya shigo ɗakin. Samu yayi ta yi bacci, bai ce mata komai ba, yayi mata addu'a ya kashe esin ɗakin saboda sanyin da ake yi ya kwanta. Ana fara kiraye-kirayen sallar asubahi ya tashi ya fita, sai da ya shiga ɗakin Jidda ya samu bacci ya ɗauke ta, sannan ya tafi masallaci domin ya gabatar da sallah. Misalin ƙarfe 7 na safe ta fito daga ɗakin, shiru ta yi tana tunanin inda yake, ba ta son ta shiga ta ga yana nan. Taɓe baki ta yi sai kuma ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Babu kowa a falon ta ƙarasa don duk tunaninta yana ciki. Ledar magani da takardu ta gani akan tebul, ta sanya hannu ta ɗago ledar. Magungunan ta buɗe, sai a sannan ta fara tunanin ko dai Jidda ba ta da lafiya ne. Takardar da ta gani ta buɗe ta ga an saka sunanta Hawwa'u Fadil Salim. Karantawa ta fara yi, wani irin bugawa zuciyar Imara ta yi, ta zauna akan kujera tana sake karanta abin da ta gani. Sauran ajiye takardar ta yi ta tashi ta fita. A bakin ƙofar ɗakin suka ci karo da Aban wanda yake shirin shiga ɗakin. Kallo ɗaya yayi mata ya ɗauke kai. Ta bi ta gefensa ta shige ɗakin ta. Da idanu kawai Aban ya bi ta, sai kuma ya girgiza kai ya shige ɗakin. A bedroom ya samu Jidda zaune ta yi shiru tana tunani. Ƙarasawa ya zauna yana kallon ta ya ce, "Ya jikin naki?" A hankali ta ce, "Da sauƙi yaya." Jinjina kai yayi ya ce, "Tashi mu je ki breakfast ki sha magani." Girgiza masa kai ta ce, "Yaya, ba zan iya ba. Ni bana jin yunwa yanzu." Shiru kawai yayi ya ce, "Jidda, idan baki ci abinci ba me zaki ci?" Langwabar da kai ta ce, "Ai bana jin yunwa yaya." Girgiza kansa ya ce, "Ko ba kya jin yunwa dole sai kin ci abinci. Beside ma ko dan abin da ke cikin ki dole ki dinga cin abinci. Idan ke zaki juri yunwa to shi ba zai jura ba." Shiru ta yi bata ce masa komai ba. Ya tashi ya ce, "Ina zuwa kin ji?" Daga haka ya fice daga ɗakin. Ɗakin Imara ya shiga ya hange ta can gefen gado tana kuka. Kama ƙugu yayi dan gaba ɗaya ya fara gajiya da halinta. Ƙarasawa ya zauna akan beside drawer yana kallon ta ya ce, "Imara." Banza ta yi masa sai da ya kira ta sau uku sannan ta ɗago tana kuka tana kallon sa. Kafin ya yi magana ta ce, "Menene? Ko yanzu ma ka zo kamare ni ne?" Shiru Aban yayi can kuma ya ce, "Ina so ki daina wannan wautar da ke damun ki, ki sauke wannan zafin kishin. Jidda ba haka take ba, ko babu aure Jidda yar uwarki ce, me yasa zaki dinga irin haka? Ita ba haka ne ɗabi'ar ta ba, ba haka take ba. To me yasa kake zuwa wajena? Ka koma wajen ta mana. Ni ba kishi nake da ita ba. Ai ita baka taɓa marinta ba. Dama an ce min ita kake so. Nana ta faɗa min ba za ka taɓa sona ba. Ashe da gaske take, ita kake so. Shi yasa baka taɓa ɗaga mata murya ba, baka taɓa ɗora hannunka akan ta ba. Ni kuma kake duka na saboda ka tsane ni. Kawai kamar da ni wajen daɗi na mana, kamar da ni gida kawai." Ta ƙara shi magana tana rushewa da wani irin kuka. Shiru Aban yayi ya zuba mata idanu yana kallanta dan gaba ɗaya ya rasa inda zai bullo al'amarin Imara. Sun ɗauki mintuna a nan kafin ya tashi ya fice daga ɗakin ba tare da ya ce mata komai ba. Dago kanta ta yi ta bi shi da kallo. Da gaske tafiya yayi, da gaske baya son ta. Ko dan yana ganin yanzu yana da Jidda da abin da ke cikinta shine zai wulaƙanta ta. Sake fashewa da wani irin kuka ta yi, tana jin zuciyarta na yi mata wani irin zafi. A falo Aban ya zauna yana tunanin yadda zai yi da Imara. Babu abin da ke damunta sai kishi da kuma yaranta. Ta kasa tsayawa ta gane abin da ya kamata a ce ta yi a matsayinta na matar aure kuma wadda ke zaune da abokiyar zama. Ya fi mintuna 20 a wajen kafin ya tashi ya koma ɗakin. Zaune ya same ta akan gado, hannunta riƙe da wani hoto na Janan, sai hawaye take yi tana shafa hoton. Shiru Aban yana kallon ta kafin ya karasa ya zauna inda take. Hoton ya karɓa ya jawo ta ya rungume ta a jikinsa yana shafa bayanta a hankali. Sake fashewa da kuka Imara ta yi. Ta rukunkume shi cikin shashshekar kuka take faɗin, "Ni ina son na ga momi na. Me yasa momi ta tafi ta bar ni? Kowa baya so na, kowa ya tsane ni. Ni ita nake so na gani, ni ma so nake na mutu. Ka maida ni wajen daɗi na dan Allah, shine kawai yake so na, ka mayar da ni wajensa." Aban kasa ce mata komai yayi, domin cikin al'amuranta har rashin mahaifiya wadda za ta zaunar da ita ta faɗa mata wasu abubuwa, wadda za ta koya mata yadda za ta zauna da mijinta ta kuma faranta masa rai. Tabbas rashin iyaye babban gurbi ne wanda babu wanda ya isa ya cike shi. Yana jin ta tana kuka har dai ya ji ta fara yin shiru don kanta, sannan cikin sanyin murya ya ce, "Kina ɗauka bana son ki ne Imara? Kina ɗauka na tsane ki ne ko? Kina ɗauka akwai wanda ya kai ni son ki? To wallahi azim ko daɗi ba zai faɗa min son ki ba Imara. Ina son ki tun kafin a haife ki. Ina son ki tun kafin Janan ta yi aure, tun ban san menene abin da za ta haifa ba har kuma ta zo ta haife ki. Kin san yadda na ji a lokacin da na daina zuwa ganin ki kuwa? Kin san halin da na shiga? Kin san irin rayuwar da na yi? Bana cikakken bacci Imara, saboda ina tunanin ya kike kuma a wani hali kike. A kullum burina ki dawo kusa da ni. Bana fata a ce ko da rana ɗaya ne kin yi nesa da ni Imara.
Na ƙaunace ki irin ƙaunar da babu wanda zai miki ita a duniyar nan. Bana dukan ki saboda ina ƙin ki, ina dukan ki ne saboda ki gyara halinki. Duk duniya babu wanda zai gyara miki wani abu idan ba ni ba, domin ni ne a matsayin mahaifiyarki kuma ni ne a matsayin mijinki. A yanzu ina miki magana ne a matsayin mahaifiya Imara. Ki zauna lafiya da abokiyar zamanki. Jidda na da sauƙin kai fiye da yadda kike tunani Imara. Kada ki dinga cewa za ki yi kishi da ita. Ita ɗin ‘yar uwarki ce. Ku zauna tamkar ƙawaye, ni kuma na zama abokin ku don girman Allah Imara. Ki ɗauki nasiha ta ko da sau ɗaya ne. Dagowa ta yi tana shashshekar kuka ta ce, ka yi haƙuri da dukkan abin da na yi maka yaya. Insha Allah ba zan sake ba. Zan zauna lafiya da Anti Jidda. Ba zan sake ɓata maka rai ba. Ba zan sake yi maka rashin kunya ba. Zan kasance mace ta gari wadda mijinta zai yi alfahari da ita a ko'ina. Na tuba yaya, na tuba dan Allah. Sai ta sake fashewa da kuka. Rungume ta Abaniya yana murmushi ya ce, yawwa, that's my girl. Allah ya miki albarka kin ji. Dago kanta ta yi tana murmushi. A hankali ya ɗora lips ɗinsa akan nata ya shiga sauke mata wasu zafafan kisses ta ko'ina. Imara kasa motsi ta yi dan ji take kamar ba a duniya take ba. In dai magana ake ta romancing to yaya Aban ɗin ta ƙarshe ne. A hankali kuma sai al'amura suka fara sauyawa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.